A labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu zai rantsar da sabuwar alƙalin alƙalan ƙasar nan a yau Juma'a. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya miƙa ta'aziyarsa a kan rasuwar hakimin Gatawa Alhaji Isa Muhammad Bawa. Da ya ƙetare a labaran za kuma ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya jajanta wa Netanyahu muhimmancin tsagaita wuta nan take. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 23 ga watan Agustan shekarar 2024 ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu zai rantsar da mai shari'a Kudirat Kekere Ekun a yau Juma'a a matsayin babban alƙalin ƙasar nan don maye gurbin Olukayode Ariwoola da ya ritaya a ranar Alhamis. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan shafukan sada zumunta Dada Olusegun ya wallafa shafinsa na X, ya ce shugaban zai rantsar da mai shari'a Kudirat Kekere Ekun a matsayin alƙalin alƙalan ƙasar nan a ranar 23 ga watan Agusta. Za a gudanar da bikin rantsarwar a babban birnin tarayya Abuja a fadar gwamnatin ƙasar nan, kamar yadda sanarwar ta bayyana. A ranar Alhamis ne mai shari'a Olukayode Ariwoola ya ritaya bayan cika shekara 70 da haihuwa. Mr. Ariwoola ya yi aiki a fannin shari'ar ƙasar nan, inda ya riƙe muƙamai daban-daban kafin ya kai ƙololuwa a fannin. Kamfanin mai na gwamnati wato NNPCL ya musanta zarge-zargen da tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya yi cewa sayen kamfanin mai na OHV da NNPCL ya yi wani yunƙuri ne da shugaban ƙasar nan ke yi na shigar da harkokin kasuwancinsa cikin dukiyar gwamnati. Cikin wata sanarwa da babban jami'in sadarwa na kamfanin Olufemi Soleye ya fitar, ya ce Shugaba Tinubu da Wale Tinubu babu ko ɗaya daga cikinsu da ke da hannu a sayen kamfanin na OVH. Sanarwar ta ci gaba da cewa bayan NNPCL ya kammala sayen OVH, sai duka gidajen man NNPCL da na OVH suka zama rassan kamfanin NNPCL. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya miƙa ta'aziyarsa akan rasuwar hakimin Gatawa Alhaji Isa Muhammad Bawa wanda ya rasu a hannun masu garkuwa da mutane. A saƙon jajen gwamnan ya ce yana miƙa saƙon jajensa zuwa ga iyalan marigayin da mutanen Sabon Birni da dukkan mutanen jihar. Cikin wata sanarwa da sakataren watsa labaransa Abubakar Bawa ya fitar, Aliyu ya ce gwamnatinsa ba za ta huta ba har sai an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a jihar. Sanarwar ta bayyana mamacin a matsayin mai gaskiya da amana da son zaman lafiya wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen aiki ga al'umma. Dr. Ali ya yi kira ga jami'an tsaro a jihar da su ƙara ƙoƙari akan wanda suke yi domin tabbatar da tsaro a jihar, sannan su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa an kama waɗanda suka kashe hakimin domin su fuskanci hukunci. Daga ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya nanata buƙatar tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin fursunonin yaƙi ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Yayin da suka yi magana ta waya wanda shugaban ƙasar tare da mataimakiyarsa Kamala Harris suka yi, Mr. Biden ya bayyana muhimmancin cire duk wata matsala da take hana ƙulla yarjejeniyar. Ya kuma sake tabbatar da ƙudurin gwamnatin Amurka na baiwa Isra'ila kariya daga abin da suka kira dukkan barazanar Iran da ƙungiyoyin ta'adda masu ƙawance da ita irin su Hamas da Hezbollah da Houthi. Wannan na zuwa ne bayan sakataren harkokin wajen Amurka ya kammala ziyarar diflomasiyya a Gabas ta Tsakiya, inda ya je domin matsawa wajen tabbatuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ofishin Netanyahu ya nanata a ranar Laraba cewa Isra'ila na so ta ci gaba da jibge dakarunta a zirin, musamman a iyakar da ke tsakanin Gaza da Masar, ko don a ƙulla yarjejeniyar. Wannan na cikin batun da ke kawo tsaiko a kan yarjejeniyar, kasancewa Hamas ta dage sai Isra'ila ta janye dakarunta baki ɗaya daga Gaza. Ita ma Masar ta bayyana rashin amincewarta da ci gaba da kasancewar dakarun Isra'ila a tsakaninta da Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Tinubu zai rantsar da sabuwar alƙalin alƙalan ƙasar nan a yau Juma'a. A kuma labaran kun ji cewa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya miƙa ta'aziyarsa kan rasuwar hakimin Gata Alhaji Isa Muhammad Bawa. Da ya ƙetare a labaran ko kuma ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya jaddada wa Netanyahu muhimmancin tsagaita wuta nan take. Ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun rahotanni, labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar an wallafa. Bisalam.